Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako za mu duba kan ƙayataccen shiri mai ban sha'awa mai suna Dr. Halima, wanda ya zo daga kamfanin Mai Kwai Movies. Shi dai wannan fim, a Abubakar AS Mai Kwai shine ba da umarni, a yayin da Abdul Aziz Dan Small shirya wannan fim. A zango na farko za mu je mu ga ɗan tsakure kaɗan yadda shirin ya kasance. Kana daga bisani idan muka dawo za mu tattauna da waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan shiri mai taken Dr. Halima.
Dr. Halima. Ba kowa ne zai yarda da irin sabon samfurin salon ba da umarnin da darakta Abubakar AS Mai Kwai ya ɗauka ba wajen bayar da labarin shirin. A yayin da Dr. Halima ta rasa yabo na irin kwalliya, ƙwalisa da kyau da take takama da shi daga wajen mijinta.
Tunda aka ɗaura mana aure da kai, yau wata ɗaya ɗaya har guda huɗu. Baka taɓa yabon kwalliyata ba. Na shafa, na goga, na murza, na zizara, amma baka taɓa kallo ka ce na kyau ba ko sau ɗaya. To yau in wasu sun yaba a waje kuma shikenan sai ka ji haushi?
Ta yanke shawarar faranta wa kanta da kwalliyarta rai ta hanyar sauraron kalaman da mutane kan yi a kanta ta ko'ina ta kuma kowace kafa.
Wai faɗa fa yake yi min akan na fiye wanka da yawa, na fiye kwalliya, in daina. Dan Allah ka duba min. Ya za a yi a ce mutum ya rage wanka ya rage kwalliya? Saboda me?
So yake dukkan nan da Allah ya miki kar ki ƙara da wanka kenan?
Haka yake nufi mana watakila.
Wannan ai mugunta yake so ya mana. Mugunta ce wannan ƙururu.
Wace irin mugunta zai yi maka, Das?
Mugunta ce mana. Kullum fa da kallon ki muke wanke idanu.
Dr. Halima mace ce mai ilimi, ga kyau da son kwalliya. Duk wanda ya kicibis da ita sai ya yaba. A fitowar farko da ta biyu an samu matsalar ɗora sautin ƙarƙashi, wato sound effect, a yayin da aka saka wani kukan kaza wanda bai dace ba. Gurabe da yawa murya ba ta hawa bakin jaruman a lokacin da Daz yake magana da manaja, ko kuma murya ta rinƙa maimaituwa.
In na koma ofis. Ya aka haka ya faru? Garin ya haka ya faru? I'm sorry, sir. I'm sorry. I'm sorry. Sir. I'm sorry. I'm sorry. Das. Sorry.
A gyara, Allah ya kyauta.
Ya zama na wajibi ba abubuwa ba su ci gaba da kasancewa da suke haka ba.
A gyara, Allah ya kyauta.
Ya zama na
An samu dishashewar hoto a wurare da dama a shirin. Misalin inda Uzairu ya shigo wajen Das yana leƙe. Das ma'aikaci ne a ofishin su Halima, wanda a koda yaushe yana cikin sahun gaba wajen yaba kwalliyarta. Hatta kai Das ya fito ƙuru-ƙuru yana nuna mata irin kyawun surar da Allah ya mata.
Na shiga uku, Das. Kar fa ka manta cewa ni mata aure ce.
To sai me? Ai wani abu na ce ko wani abu na aikata? Ai ba wani abu na ce ba. Kawai dan ganin ki zan sake yi.
To shikenan. Zan iya zama?
Za ki iya, amma ba a sa raina ba.
Inda dalilin haka ta sanar da mijinta irin yadda take gasawa 'yan ofis ɗinsu aya a hannu. Jin haka ya sa ran shi ya ɓaci har ya ƙaurace mata na kusan wata 2. An ɗora murya a yayin da Halima take magana da mijinta a falo, wanda bata hau da bakin jaruman ba sosai. An samu tsallaken hoto a wajen da maman Yusuf take magana akan aikin matarsa. Muryar da aka ɗora ta Yusuf ba muryarsa ba ce, da kuma inda yake magana da abokinsa. Murya tana hawa tana sauka a inda Dr. Halima take magana da Daz a ofis. Ƙauracewar da mijin Halima ya yi mata, shi yasa ta nemi shawarar ƙawarta inda take ƙara zuga ta akan ita ma ta ƙaurace masa. Aiki ya kai Halima jihar Legas, inda abokin aikinta Das ya biyo ta. Shaiɗan ya ci galaba a kansu suka aikata aika-aika, wadda daga baya ta yi nadama kuma mijin nata ya nemi afuwarta sakamakon shawarar da abokinsa ya yi masa. Aka ci gaba da zaman lafiya. Shirin ya zo tare da isar da saƙonni yadda ya kamata kan mu'amalar ma'aurata, illar kafafen zaurukan sadarwa ga masu aure, mu'amalar masu aure a wajajen aiki da kuma ruɗanin zamani. Jaruman cikin shirin sun yi ƙoƙari matuƙa wajen isar da saƙonnin shirin. Haka zalika jaruma Maryam Sita, wadda aka ɗauraye a cikin shirin, ta yi rawar gani a rol ɗin da aka bata. Sai dai ta ɓangaren sauti, an Yi sakaci wajen kula da na'urar sautin, ko kuma mai tace hoto bai saka muryoyin yadda zai hau da bakin jaruman ba. Shirin ya samu tauraro guda huɗu.
Lokacin da muka samu saɓani da kai a baya, shaiɗan ya shigo cikin rayuwata. Har wani ya samu ya galaba a kaina a dare ranar da zan dawo daga tafiya.
Wani ya nasara a kanki? Ban gane wani ya samu ya nasara a kanki ba. Me kike nufi? Ye?
A dare ranar da zan dawo daga tafiya.
Kina nufin zina kika aikata? Inna lillahi wa
Salamu alaikum.
Da Allah da Annabi ka taimaka. Da Allah da Annabi.
Halima, menene? Yusuf! Inna lillahi. Yusuf! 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 Me kika mishi haka?
Ba abin da na yi mishi wallahi.
Yusuf! Yusuf! Yusuf!
Dan Allah mu kai shi asibiti. Dan Allah mu kai shi asibiti. Kaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah mu kai shi asibiti.
Halima, Yusuf ya rasu.
Kar ka gaya min haka.
Yusuf ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi.
Masu kallo, Dr. Halima kenan. A tare da ni akwai wanda ya shirya wannan shiri, Abdulaziz Dan Small, wanda a kashi na farko za mu tattauna da shi, kana daga bisani mu karɓi baƙonmu na biyu a kashi na biyu idan mun dawo. Shi da wannan fim, kamfanin AS Mai Kwai shi ne ya shirya wannan fim, a inda Usaini Ali ya rubuta wannan labari, shi Abdulaziz ya shirya, kuma sabon darakta wato mai fasaha wanda ya zo da shiri na musamman a wannan ƙarni, wato Abubakar AS Mai Kwai ya ba da wannan umarni a wannan fim. Producer, barka da zuwa.
Yawa, barka da zuwa.
Masha Allah. Ya harkoki?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, fim ya yi kyau matuƙa. Gashi kuma yana ɗaya daga cikin zakarun fina-finan waɗanda a ɗan wannan lokaci suka fito suka yi ba da wani abubuwa na musamman waɗanda ba a saba gani ba. Amma daga farko, menene makasudin abin da ya janyo kuka shirya shi wannan fim?
Ta, a dalilinmu na shirya Dr. Halima, wanda an ɗau lokaci ana muhawara akan kafin ma a samar da yadda za a isar da saƙon da yake ciki.
A taƙaice, wani saƙo yake ɗauke da shi to?
Dr. Halima saƙon da yake tafe da shi shine saƙo ne akan zamantakewar aure tsakanin ma'aurata da yadda za ka yi kawai kulawa. Ana cikin ana buƙatar kula.
Dr. Halima saƙo ne akan zamantakewar aure. In muka ce haka mun yi daidai?
Daidai sosai ma.
Tunda zai iya ƙunsan abubuwa da yawa, ko ba haka ba?
Da yawa, gaskiya ne.
A ina kuka shirya wannan fim, sannan tsawon wane lokaci kuka ɗauka wajen ɗaukan shirin fim ɗin?
A Kano muka shirya fim, kuma aƙalla fim ɗin nan mun fi wata ɗaya muna yin sa.
Ana yin sa. Da yawa za ka ga wasu labaran idan an yi su abu ne buwa ne da suka faru a zahiri, wani yake ɗauka ya shirya domin ya zama darasi da izina ga jama'a. Wani kuma abu ne za a duba yanayi na wata matsala ta al'umma sai a ƙirƙiri labarin domin a ja hankali a faɗakar. Shi Dr. Halima ƙirƙirarren labari ne ko kuma ya faru ne akan wata?
Ƙirƙirarren labari ne mu a ƙirƙirar mu, amma wannan abun kai kana gani kai ka san ya faru a gaske. Saboda abu ne da yake faruwa a zahiri gashi nan kana gani.
Ta ina kenan? A ka ce ƙirƙirarre kuma ka ce wai kana gani ka san ya faru.
Ƙirƙirar shine na ce ma ƙirƙirarren labari ne, amma abun da ya faru a cikin Dr.
Eh.
Halima a zahiri ma yana faruwa.
A'a, to ai kowane labari ma tunda jan hankali ake, ko ya faru ko bai faru ba ko yana faruwa, ana hasashen cewa ko da za ta kasance ne a shirya shi.
Eh.
Ina ganin ba sai ka ce haka ba ko?
Gaskiya ne.
Fim da ya yi kyau.
Ya yi kyau.
Kun samu yabo matuƙa ko kuma an ɗan samu akasin haka? Tunda akwai mutanen da za ka ta ji tun daga lokacin da ake fitar da talluka za su yi ta bayanin ko kuma fitar da bayanansu kan abin da suka gani. Me kake ganin ya ja hankali na jama'a waɗanda suke ta zancen Dr. Halima, Dr. Halima?
Ni dai Majoritin mutane yanda suke tunanin fim ɗin ma ya wuce haka. Saboda a yanda mutane duk wanda ya kalli Dr. Halima, ni dai ba wanda ya kira ni ya mun kushe akan mutum ɗaya. Ni bai mun kushe ba, amma ban san ra'ayin wasu ba. Amma dai ni duk mutanen da na sani suka yi magana, kuma ni kaina tun ana shirya shi, tun ma kafin a shirya shi, na san wannan za mu yi abu mai kyau wanda zai isar da wani saƙo mai amfani.
To gurin aikin gashi dai kamar yadda ake nunawa, ba a san a wane irin yanayi ne na tsari ba. Ma'aikata ce ta gwamnati ko kuma kamfani ne wanda yake gabatar da wasu abubuwa, wato kamar factory ko mai, saboda yanayin tsarin 'yan kallo sun kasa fahimtar abin da ake. Za ka ji ana DG, za ka ji kuma ana kamar ana signal ya fito kamar a hedikwatar 'yan sanda ko masu abu.
Ma'aikata ma A to ai
Menene ita, wace irin yanayi ne gurin aikin?
Ma'aikata ce kuma ba ma'aikatar gwamnati ba ce. Kamfani ne, kuma kamfani babban kamfani, tunda yana da reshe a wasu garurruka daban-daban a yanda labarin yake.
Eh. To a yanda to amma tsarin yanda kaza kaza ana ganin cewa mutanen da suka ɗan dinga kaiwa suna kawowa waɗanda kuka nuna ba su nuna alamun cewa eh lalle gurin babban wata kamfani ba ne na da ake gudanar da wasu abubuwa.
Kamar ya kenan?
Yanayin tsarin gurin da kuka gabatar a matsayin ma'aikatar suna ganin akwai naƙasu.
Eh. Naƙasu kuma?
Eh, naƙasu wajen tsarin yanayin dandalin yadda zai kasance a zahiri.
Ai ko in dai maganar tsari kake a wannan, zan iya ce ma a cikin fina-finai da yawa da aka yi, ina tunanin wannan fim ɗin an yi ƙoƙari an samar da abubuwa yanda ya kamata a cikinsa.
Mm. Mm. Wa'yancan ba a ƙoƙari kenan.
Ni dai na fa ai nawa na sani ne.
Nakan to, a nakan a wannan dai, eh, a Dr.
Eh, nawan na sani. A duk fina-finai na ni da nai ban cire ma ba a duk yawwa.
Halima ka yi ƙoƙari.
Yana cikin fina-finan da nake alfahari da shi saboda na yi ƙoƙari wajen samar da abubuwan da ya kamata, saboda darakta na ya bani haɗin kai yanda ban taɓa tunani ba a ciki.
To ai factory ɗin da ka ce ana magana ko kamfanin da ka ce ana magana, ba ka nuna alamun ko kuma tabbacin wane irin ayyuka suke gudanarwa ba. An dai ce dai a baki ana faɗa, amma ba a ba da cikakken abin da ɗan kallo zai gamsu cewa ga irin abubuwan da suke samarwa har yanayin ma'aikaciya kamanta ko sauran ma'aikata ko tsarin jadawalin yadda aikin yake kasancewa a sani.
Eh. To abin da nake so in nuna ma shine mu fim ɗinmu, yauwa, abin da nake so in nuna 'yan kallo shine mu fim ɗinmu ai ba wai akan kamfani kake labarin ka ba.
Eh, 'yan kallo. Eh, eh, eh. To,
Saƙonmu ba a nan yake ba. To kaga bai zama dole a ce sai na nuna ma wai abin da nake samarwa a ciki ba. Ka gane? Amma duk inda ka ji an ce ma dakta, ai an san ba ƙaramin mutum ba ne.
eh.
Duk wanda aka ce dakta, ai an san ba ƙaramin mutum ba ne shi. Mutum ne babba mai ilimi.
A dakta.
Ka gane? To kaga duk ma'aikatar da kake tunanin ko an san haka aka zo aka tana da motar hawa tana da waye an bata a kamfani an yi waye.
Eh.
Kaga ai ina tunanin bai kamata a ce wai lallai lallai sai an nuna ma direct abin. Kawai ma'aikata ce, kamfani ne babba mai samar da abubuwa na wannan ɗinsu. Kuma ba wai maganar sa ake ba, maganar ma'aikaciya ce ita Dr. Halima, ga yanayin shigar da take, ga waye, shine subject ɗin.
To tun da ka yi magana yanayin shiga, ai gurin aikin shi i janyo ana ganin cewa ta kai wani yanayi ko kuma wani guri wanda a matsayinta na matar aure bai kamata a ce irin abubuwan da suke faruwa suna faruwa ba. Tun da bai ba a cikin gidanta ba ne. In dai ku akwai haka har a ma'aikata ne ko a wani guri, kaga kuwa ma'aikatar ta zamanto jigo a labari, tana da muhimmanci.
Yauwa, ma'aikata ba?
To amma kai, eh, yauwa.
Ma'aikata ba?
To amma kai kana cewa yanzu
Yauwa, shine ai magana. Shi yasa na ce ma ai ba talla muke ba, tallan yau ba ce aka yi ana tallan ko kamar wannan kofin a ce kamfani ne na kofi ko wani abu. Ai ba shi ba ne muke so mu nuna ma.
mm.
Yau ya wani abu aka samar a kamfanin na wani abu. Ana so a nuna ma illar irin abun a ma'aikata. Ai ma'aikata ake magana.
Mm. To akwai maganar saƙon da kuka zo za a iya cewa ya zo a gaba, musamman yanayin yadda illar ita wannan kafofi na sadarwa da yadda mata ko masu amfani da maza suke amfani da ita wajen yin abubuwan da ba su dace ba, musamman ta yaɗa kalamai da wasu hotuna kuke gani. Abin ya ja hankalinku ne ko kuma kana ganin cewa kun shirya ne a matsayinku na masu faɗakarwa ku gabatar da irin waɗannan fim domin kawar da ɓarnar da take tattare da irin waɗannan alamu?
Shi ne saƙonmu dama. Shi ne burinmu. Saboda abun yana damun mu da yawa. Ai mu Hausawa ne.
Mm. A'a, malamai ne ku ai, ko?
Eh, mai kyau ma kuwa. Tunda na tabbata ma akwai wanda da wannan dalilin fim ɗin mutane da yawa na san za su gyara.
Yauwa.
A'a dama kaza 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 yana ja, to bari in kiyaye in dinga kaza.
Eh. To shi kenan, masha Allah.
Eh.
Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke tare da wanda ya shirya wannan fim na Dr. Halima Abdul Aziz Dan Small. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu karɓi bakuncin ko kuma mai maraba da baƙonmu na gaba a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai.
Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai, inda a wannan karo za mu tattauna da wanda ya ba da umarnin wannan fim, wato Darakta Abubakar AS Mai Kwai. Darakta, barka da zuwa.
Barka ka dai sha.
Masha Allah.
Yawa sannu.
Ana fara fim ɗin kuma sai aka ji wani kuka haka kamar na zakara. Bayan an gama taken lamba an shigo, aka ga ana ta jin wannan kuka kuma ba mu ga zakara a ko'ina ba. Ya abubuwan da suka kasance haka?
Kukan zakara?
Eh, kukan zakara wallahi, ƙuƙuru ƙu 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 a ciki, a daidai farko inda aka fara nuna farfajiya, duk kowa ya ji.
To a ciki.
Me ya faru?
To gaskiya ni kaina yanzu da ka faɗa ɗin ba zan iya gane abin da ya faru ba, ko daga gurin editing room ne, wato ɗakin haɗa hoto, aka samu wannan kuskuren, ba mamaki.
Mm. Mm.
Amma eh, gaskiya a'a, na duba, na duba don duba, amma wanda aka saki a kasuwa anya ina tunanin ban sani ba ko dai daga gurin edita ɗin, eh, za a iya samu.
Ba ka yi dubawa ƙarshe ba kenan. Daga wurin sin. Wai me yake ɗan janyo irin waɗannan ne matsalolin yawanci za ka ga?
Eh, to gaskiya ka san shi ɗan adam ai ba wani abu da zai iya cewa komai sai ya cika shi yadda ya kamata.
Mm?
A ko ina ana samun ajizanci na ɗan adam, haka akan samu irin wannan.
To akwai maganar rashin hawan murya ma wani lokacin. Ka ga muryar ta yi daban, bakin mutum kuma leɓɓansa su ma sun yi abun nan daban.
Shi ma daban.
Eh.
To shi ma wannan ba zan iya cewa.
Kamar an ce misali a lokacin da Daz yake da shi da manaja suke magana, muryar ta rinƙa hawa tana maimaituwa a wasu guraren. Sannan akwai disashewar hoto a gurare da dama, misalin inda Uzairu ya shigo wajen Daz yana leƙe a ƙofa lokacin da Daz yake kallon Dr. Halima ta windo.
Wato har yanzu mutane ba sa fahimtar ma'anar dasashewar hoto.
To.
Yayin da kake kallon fim, idan har aka ce maka ni yanzu ni nake magana ni da kai yanzu yadda muke magana, to idan an dasashe hotonka, wannan wani abu ne kusan na beauty da ake yin sa yanzu.
Mm. Eh. Mm. Abu ne na kyawu, na ƙawa da ake.
Iya, wani ƙawata shi fim.
To ai da kuma ana gaya wa su 'yan kallo, an ɗauce musu wai ai ita kamara, na'urar ɗaukan hoton kamar idanu ne.
Mm. Mm.
To idanu kuma in kuma yana disashewa, tunda ba ciwo ba ne na glaucoma ya kama shi.
Mm-mm, ba magana wannan dasashewar nake ba.
To wanne kake?
Kamar yanzu ai kai yanzu ni nake magana.
Eh,
To abin da mutane ba sa gane, idan za a juya kanka yanzu za ka yi magana sai a disashe ni.
eh, wannan wani labari ne naku kenan na masu ba da umarni.
Eh, ba labari ba ne ba. A wani abu ne kamar wanda yake kamar sabon salo a cikin harkar ɗaukan fim.
Eh,
Za ka ga idan kana
a nan Kannywood ko a duniya?
A duniya ma gaba ɗaya.
To ikon Allah, abin da ba su fahimta ba kenan.
Eh, a duniya, a duniya gaba ɗaya. To mutane idan suka ga wannan sai ka ji sun ce ai an samu disashewar hoto.
Eh. Mm. To
Ana sana ake wannan disashe wannan shi wannan hoto.
da niyya ne.
Eh, da niyya ne ake yi.
To
Wani abu ne wanda ana so a kaɗa kanka ka koma ɓangaren kamar ni ka ji ka saurare ni.
eh, kamar yadda hankalinka da komai da kallon ya tattara nan.
Yauwa kai yauwa, eh, to akan samu irin wannan.
Sannan aka bar shi garai-garai ko ina,
Yauwa, to ba za ka koma gurin wani ba. Amma idan aka da kaina ina magana, to kai kuma sai a disashe ka ko da za a nuna ka.
eh, sai ka ringa ɗan leƙe-leƙe. Eh. Akwai magana da kuma aka zo inda ake cewa murya da aka ɗora ta Yusuf ba muryarsa ba ce, kuma inda yake magana da abokinsa. Akwai kuma murya tana hawa tana sauka inda Dr. Halima take magana tare da Daz a ofis.
Mm.
Darakta, kun ɗan yi wasu dabaru ne inda aka ɗaura muryar wani a madadin ta wani?
Eh, da yawan lokuta akan samu irin wannan matsalar.
Mm.
Kuma a tsarin aiki kusan in ce kamar yanzu a fim, idan ni a matsayina na darakta, idan akwai wanda ka san akan amfani da murya.
Eh. Mm. Gaskiya.
Misali zan iya zare muryarka gaba ɗaya in ɗora muryar wani. Ana yi wannan ko a Hollywood ana yi. A zare muryar wani a ɗora ta wani.
To. A yi amfani da hotonsa kawai, amma muryar ba tasa ba ce.
A yi amfani da hotonsa amma muryar ba tasa ba ce, akan yi haka.
Eh, to.
Wannan shi ma wani abu ne kusan, ko kuma aka samu matsalar wani gurin odiyon ba shi da kyau.
Yauwa, in ce me yake janyo ana yi shi ma?
Eh, wani sa'in aka samu irin wannan matsalar ta audio, ya kasance odiyon baya zuwa, to sai a ɗora wannan muryar a ɗora ta akai, akan yi haka.
Mm. Shi mai murya fa, wanda yake da haƙƙin murya fa, wanda yake da hoton, me yasa su ba za a nemo su su ɗora muryarsa ba tunda mallakinsu ce, haƙƙinsu ce?
Mm. Eh, a'a, ba hakkinsu ba ne wai murya ai ba hakki ba ce.
A'a, to ji nake in kun gayyaci jarumi gaba ɗaya sukutum suka gayyace shi, ko.
Eh. Mm.
Ko da zahirinsa da muryarsa. Ko tunda hoto ne a ita abu ne ake na rediyo. Kaga kamar tunda ba a rediyo ne za a ji muryarka ake buƙata aka gayyata a ji ka, ba a ganka ba. Amma a talabijin kuma za a ganka sannan a ji muryarka. Ko yarjejeniyar kawai ta hoto ce, ba ruwanku da?
Ai ba maganar yarjejeniya ba ce. Ai shi wanda yake ya zo ya yi acting ya komai ba shi da haƙƙi. Mai haƙƙi shine ɗan kallo, ma'ana shine yake da haƙƙi.
To.
Da producer da director da kamfani ba su da haƙƙi a kan fim.
Shi ɗan kallo
Yayin da fim ya riga ya fito kasuwa, to ba shi da haƙƙi. Kuma shi wanda ya riga ya saki, ɗan kallo ne yake da haƙƙi da ka ba shi abin da yake so ya gani da kuma ka ba shi saƙon da kake so ka kai.
eh. To.
Saboda haka in dai saƙo ya riga ya je, mutum ya fahimci abin da yake so ya gani, me haɗa shi da wani maganar murya kuma?
Eh. Kana ganin abun ba zai rikitar ba a ce ka gayyaci Malam Kabiru na Kwango a fim, ya zo iya ta ƙoƙari yana ta zubar da performance, amma kuma sai ya tafi a murya Ado Gwanja?
Mm. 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 A'a, ba wai maganar ya tafi a muryar Ado Gwanja ba ne ba. Idan har abin da kake so ka faɗa, idan Ado Gwanjan zai iya ya ɗora muryar na Kwankwan, ai daidai ne, za a iya yin haka ɗin.
Eh, eh, eh. To Allah ya ba mu nasara.
Eh. Amin.
Akwai maganar da ake cewa an ɗora murya a yayin da Halima take magana da mijinta a falo wanda bata hau ba da bakin jaruman sosai, sannan kuma an samu tsallen hoto a wajen da maman Yusuf take magana akan aikin matarsa, mamansa.
Mm.
Irin tsallen hoton nan kaga hoto, eh, eh, wurin yanka hoto da
To gurin yanka hoto kenan shi ma. Mm. To wannan shi ma zan iya ce maka an ɗan samu dai matsaloli kenan a gurin shi editing room ɗin.
shi dai wancan ɗin dai. Wai me yasa yawanci su suka fi karɓan laifuka ne da yawa darakta?
Eh. To ai abin da ya sa, wato ka san kamar dai abin da nake gaya, ba wai suka fi karɓar laifuka ba.
Eh, eh, ko tu,
Shi ɗan adam wato aiki ne duk a harkar production, wato ba wani abu da yake da wahala irin wato harkar haɗa hoto.
eh, haɗa hoton. To.
Wato abu ne da yake da cin rai da wahala da damuwa.
To alhamdulillah darakta, mun gode, shirin ya sami tauraro 4.
Ai eh, to wannan shine. To madalla, to salamu alaikum.
Alhamdulillah. Masu kallo, kar ku manta shi wannan shiri yana kasuwa ga wanda ba su kalla ba. Za kuma ku iya tuntuɓa kai tsaye domin ƙarin bayani kan shi wannan kamfani Mai Kwai Movies a handle ɗinsa na Instagram ko Facebook ko a Twitter, ko ka tafi kai tsaye zuwa handle ɗina Instagram ko a Twitter a AA Sharif. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu, ma'assalam.